Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Himma Matasa. Idan dai masu kallon mu na bibiyar mu a cikin shirin, shirin Himma Matasa shiri ne da ke taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi rayuwar matasa, maza da mata, musamman ɓangaren dogaro da kai, sana'o'i domin dogaro da kai. Ɓangare na biyu shi ne ɓangare na ƙungiyoyin matasa masu zaman kansu. Ɓangare na uku kuwa ɓangare ne na matasa masu aikin sa kai a unguwanni. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake gabatar muku da wannan shirin. A wannan makon shirin Himma Matasa yana tare da shugaban ƙungiyar Al-Yatim, shugaban cibiyar Al-Yatim, wato Al-Yatim Foundation a turanci, wata cibiya da aka kafa musamman domin taimakon marayu da ke da hedikwata a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wato Malam Muhammad Ibrahim, wanda shine za mu kasance da ku, za mu tattauna da shi, kuma za mu kasance da ku a cikin wannan shirin. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku bayani a cikin ɓangare na farko na shirin, a yau shirin Himma Matasa yana tare da shugaban cibiyar Al-Yatim Foundation a turanci, wato cibiya wadda aka kirkira musamman akan taimakon marayu, wato Malam Muhammad Ibrahim. Malam Muhammad Ibrahim, barka da shigowa cikin shirin Himma Matasa.
Barka.
Ya ƙoƙari? Assalamu alaikum. An zo lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah, barka da ƙoƙari.
Barka.
Malam Muhammad, za mu so mu san wannan cibiya ta Al-Yatim Foundation, yaushe ne aka kafa ta?
Ita wannan foundation ta Al-Yatim mun kafa ta ne.
Ba bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Ibrahim, chairman na Al-Yatim Foundation. Ita wannan foundation mun kafa ta ne a 8 ga watan 11 2020. Wannan rana ita ce muka kafa ta idan
8 ga watan 11 shekara 2020.
Ta 2020.
Na'am.
Wannan lokacin shine muka kafa ta.
Lokacin ne ko. To, me ya jawo hankalinku na kafa ta?
To, alal haƙiƙanin gaskiya, abin da ya jawo hankalinmu na kafa ta, mun lura cewa marayu suna samun matsaltsalu ta fannin karatu da walwalar yau da gobe. Sai muka ga to bari mu kafa ta domin taimaka musu, mu ba su tallafi ta yadda muke iya yi. Shine abin musabbabin kafa ta.
Na'am. Masu duk wanda zai ji an ce Al-Yatim a Larabci, wani kila ya fahimci abin da ake magana, wani kila kuma bai fahimta ba. Ya za ka iya ƙara ma masu kallon mu bayanin Al-Yatim?
To ita dai Al-Yatim kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Amma da Hausa mun fassara ta akan maraya wanda uban shi ya rasu. Dama Musulunci ya zo da wanda duk yake maraya to wanda ya rasa uba. So tari dama uba shine an responsible ga gida. Idan aka rasa shi, wasu abubuwa, daily activities, za su lalace ga yaro. So shine muka yi amfani da ita wannan kalmar.
Akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda aka kafa da irin wannan niyya ta taimakon marayu. Ban sani ba ko za ka iya bayyana ma masu kallon mu ayyukan wannan ƙungiya taku?
To, ayyukan wannan ƙungiya da muka yi zan iya takaita wasu daga ciki.
A'a, ba na ce ka takaita ba, ka faɗa man gaba.
To, gaskiya ita wannan ƙungiya ta ba da ƙarfi wurin harkar ilimi.
Kula da ilimin
Kula da ilimin marayu, kuma marayun ma waɗanda ba a sa riga an sa su cikin makaranta ba, ko waɗanda an riga an sa su cikin makaranta amma mun lura da responsibility ɗinsu da aka ɗauka kamar baya da inganci daga waɗanda ka ɗauka su. So sai mun ka ga bari mu ɗauki fannin ilimi, ɗinkin kayan sallah da sauransu. Kakawa ilimi, za mu ɗinka ma yaro uniform, za mu ba shi komi na karatu, za mu biya mashi PTA na shekara guda, sannan za mu biya mishi kuɗin rijista. Wannan satin in ban manta ba mun yi zagaye kan duba yanayin karatun yara. Muna ansar result sheet ɗinsu, mu ga yanayin performance ɗinsu da kuma wani irin taimako muka iya ƙara ba su domin mu ba su courage na karatu.
Na Muhammad, idan aka ce marayu a jihar Zamfara, mun san cewa akwai gidajen marayu waɗanda gwamnati na ƙoƙari tana tallafawa game da, tana hubbasawa game da harkar marayu a jihar Zamfara. Sannan kuma akwai marayun da Waɗanda gwargwado za a gane su ba irin waɗannan na waɗanda za a killace ba ne kamar gidajen marayu irin yadda gwamnati ke yi. Shin ya kuke yi ku zaƙulo marayu? Shin marayun gidaje gidaje kuka bi kuna zaƙulowa kuna ba su wannan taimakon da tallafin, ko dai irin marayun nan ne na aka killace a wuri guda kuke zuwa kuna ba su wannan taimakon? Ya al'amarin yake?
Marayu ne na cikin anguwanni waɗanda muke ganin, kamar yadda na gaya maka baya, an kasa ɗaukan nauyin karatunsu ko kuma ma kwata-kwata ba su cikin makaranta, yawo suka yi cikin anguwa.
Muhammad, ya kuke tsarin?
Kamar yadda muke tsara, in mun lura wannan yaro ko yarinya ba ta zuwa makaranta, muna kama ta mu je wurin wanda yake riƙe da ita, magabacinta kenan. Muna so ka ba mu wannan yarinyar mu kai ta makaranta, saboda mun lura da rashin zuwa makaranta kuma ga irin yanayi na rashi da ake ciki. Za mu yi tu mashi hili, mu nuna mishi mu za mu iya ɗaukar komai. Abun da muke so kawai a tura yaro makaranta shine.
Amma Muhammad, za ka ga cikin unguwanni akwai yaran da ba marayu ba ne kuma ba su zuwa makaranta, kuma iyayen suna nan. To ta yaya kuka iya bambance wannan yaro maraya ne, wannan ba maraya ba ne?
Muna iya bambancewa by zuwa mu tunkari mutanen anguwa. Kamar misali, na ga maraya nan ne a anguwar, ina so in tallafi, in taimake shi, ko kuwa a maraya ne ba maraya ba amma na ga baya zuwa makaranta, zan zo in tuntuɓi wani ɗan anguwa in tambaye shi wannan yaron ya yake. In maraya ne to doma, in ba maraya ba ne, in privilege ne wa'anda suna neman taimako, su ma muna gwama su cikin marayu domin mu tallafa musu. Ƙungiya ce wadda take son ta tallabo Cibiya ce wadda ka so ta tallabo ilimin yara don su zama wani abu gobe.
Cibiya. Amma a ɓangare na ɓangare kuma, a wani ɓangare, Muhammad, za a iya cewa marayun gwamnati wa'ancan wanda gwamnati kaide ku ba wani abin da kuke masu, ku kun yi ƙarfi a marayun unguwanni wanda kuna bi unguwanni. Unguwa nawa kuka bi a cikin jihar Zamfara? Shin aikin ya takaitu ne a jihar Zamfara, ku sau babban birnin jihar Zamfara, ko kun ware shiga ƙauyuka?
Eh, alhamdulillahi, Al-Yatim Foundation ta buɗe branch a Kuryan Madaru.
Kuryan Madaru.
Eh.
Ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namoda.
ƙaramar hukumar mulkin Namoda. A asalin budawa a takaici na Kuryan Madaru, na samu tallafi daga gare su su biyu. Sai na ga to idan suna da sha'awar su turo tallafi a taimaki marayu, na tambayi su babu marayu waɗanda sun ka kasa samun irin wannan abubuwan garuruwan su, suka ce akwai su. Nace to su buɗe Al-Yatim Foundation Kuryan Madaru, duk wani tallafi da za su iya bayarwa su ba waɗannan marayun na kusa da su. Mu ma idan abun namu ya ishe mu, mun ji muna iya bada namu tallafi can Kuryan Madaru, za mu iya bayarwa. Still sun masu ɗinkunan sallah, sannan suna nan kan hanyar sa yara ƙwara huɗu makaranta.
Can Kuryan Madaru.
Kuryan Madaru.
Bayan Kuryan Madaro, a ƙungiyar a cibiyar ta tsaya ne bayan ta tsaya ne a jihar Zamfara kaɗai ko kila kun zagaye?
Eh.
Muna a jihar Zamfara muna da local government 14. Duk da na ga yanzu kuka fara, ba a yi nisa ba, tun da ka ce a shekara ta 2020 kuka fara kafa ta.
Sosai.
Kaga ba ta wuce shekara, yanzu muna shekara nawa kenan. So tun da haka nan, shin ta zagaye local government 14 na jihar Zamfara, ko dai da kawai dai ta tsaya ga Ƙauren Namoda ne?
A'a, bata zagaya ba gaskiya. Muna amfani da, saboda ka san most times duk wanda ya ce zai yi aikin Allah, ba sai ka kira shi ka ce wane zo ka yi aikin Allah.
No.
Wanda duk ya kawo kanshi, mu matsayin mu Al-Yatim Foundation, to za mu yi maraba da shi, za mu nuna mashi rashin bambanci, kuma za mu ba shi kowace irin dama. Saboda mi shi ya kawo kanshi, ya je yana da sha'awar taimaka ma wannan bayan Allah. So Kuryan Madara sun kawo jiki kan suna so su yi. Mu son samu ne a ce duka 14 local government ɗin nan, kowane local government akwai Al-Yatim Foundation.
Akwai Al-Yatim Foundation.
Insha Allah kuma muna da wannan ƙudurin.
Masha Allah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, idan a yanzu za ku buɗa ko za ku buɗa akwatin talabijin ɗinku ko kuma kai tsaye a shafinmu na YouTube, za ku iya ganin cewa muna tare da shugaban cibiyar Al-Yatim Foundation, wato Malam Muhammad Ibrahim, wata ƙungiya, wata cibiya da aka ƙirƙira a nan jihar Zamfara musamman mai taimakon abubuwan da suka shafi harkar marayu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda ne muka kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, Muka yi muku shimfiɗa na cewa a yau shirin na Himma Matasa yana karɓar bakuncin, muna tare da shugaban ƙungiyar cibiyar Al-Yatim Foundation, wato cibiya mai ƙoƙarin taimaka tallafawa harkar da ta shafi marayu da ke nan da ke da hedikwata a Gusau a babban birnin jihar Zamfara. A Malam Muhammad, ɗazu mun yi mu je hutu mun yi bayanin irin ayyukan wannan ƙungiya. Kasancewar ita wannan cibiya ko ƙungiya, duk dai ma abin da take, ba za ta tafi ba sai tare da harkar kuɗi. Abin da duk yanzu idan ka ce za ka taimaka ma mutum, ba za ka taimaka mashi ba sai ka nemi kuɗi ko kuma sai kuna da isassun kuɗi. Kama daga sayan kayan sawa ne, sawo wani abun da kayan sawa ne, gina wa marayu wurin zama, wasu wannan ma transportation, abun da ake zirga-zirga, ita kanta abu ne wadda sai da harkar kuɗi.
Sosai.
Shin a matsayinku na cibiya mai zaman kanta, ta yaya ne kuke samun kuɗi har kuna aiwatar da irin waɗannan ayyuka?
Eh to, alhamdulillahi, members na wannan ƙungiya suna ƙoƙari sosai wurin ba da tallafi na gudanar da ayyukan wannan foundation.
Na.
Sannan al'umma ɗaiɗaiku da dama suna ba da tallafi, tunda a asalin foundation ɗin mun ƙirƙira ta ne ga Facebook account, wanda daga nan ne mun ka fara, followed by inda muke yanzu. Da yawa gaskiya mun samu tallafi daga wasu mutane da yawa. Akwai waɗanda sun turo min tallafi kan a taimakawa marayun nan, waɗanda ba zan iya ƙirga su ba kuma ban taɓa ganin su ba.
Shin roƙonsu kuke yi ko kawai dai in sun gani a kafar sadarwa sai su zo abin?
Eh to, muna yi hosting ɗin activities ɗinmu ga kafar sadarwa.
Duk wanda ya gani yana ra'ayin ya taimaka sai ya yi abin.
Wanda ya gani yana ra'ayi zai ce to zai taimaka ya tura. Wani ma in ya tura ma ba zai yi maka magana cewa ga abu na ya turo ba, zai dai maka text cewa ya turo a taimaka mu.
Kuna da account number ne da ake turawa ko kuna kuka
Eh, ba mu riga mun kai account number ba, amma yanzu still mun yi rabi cikin buɗe account, tunda kaga long process ne buɗe account ina irin wannan foundation ɗin.
Bayan masu taimakawa da kamar yadda ka faɗa, ku ya kuke yi, ya kuke samar da kuɗin shiga?
Eh to, Al-Yatim Foundation, alhamdulillah, dukan waɗanda duk members ɗin da a cikin Al-Yatim Foundation, kowa na san sana'a shi, aikin hannun shi, kowa.
Kowa yana da sana'a.
Kowa yana da sana'a.
Kamar da sana'ar mene da sana'ar mene ƴaƴan ƙungiyar suke yi?
To, na farko dai ni furniture ne, ni chairman na Al-Yatim Foundation. Vice ɗita Munira Abdulsalam, tana sai da kaya, takalmi, shaddodi, yadudduka a tanhunni. Akwai bakaniki.
Cikin Al-Yatim.
Eh, akwai tela.
Cikin Al-Yatim. Ka ko ga kun ga tashi ɗinkin marayu ai kuɗi da kuna da tela ko?
A cikin Al-Yatim Foundation. Shi ma wanda ya yin ɗinkin Al-Yatim Foundation yake. To in zan lissafa maka da yawan mu gaba ɗan mu ba mu san wanda bai sana'a ba, dukan mu muna sana'a. To in mun ka tashi kamar yanzu mun ce za mu biya PTA na wannan shekara, tunda na gaya maka can baya PTA ne muka biya na shekara guda ga ɗalibi. To mun yi gidauniya daga 500 zuwa sama. Duk wanda ya ji yana iyawa, muna jira daga cikin mutanen da a cikin wannan environment ɗin na Al-Yatim Foundation. So ka ji hanyar da muke.
Ba a ƙayyade wasu kuɗi da za a ce wannan su ne aka ƙayyade waɗanda za su rinƙa biya.
Ba a ƙayyade ba. Daga 500 zuwa sama, in ma baka samu ba muna so ka ba mu jiki mu zo mu ci gaba da yi. Da yawa wasu wani an ce daga 500 zuwa sama, tunda mun yi kiyasi in kowa zai ba da 500 biyar maybe za su isa. To wani ya ba da 2,000, to zai yi representing ɗin wanda bai ba da nashi ba 500 ba.
500.
Kaga kenan mun yi amfani da wannan damar mun cike gurbin wanda bai bayar ba.
To amma wa'annan 'yan kuɗaɗen da kuka haɗawa wa ku ko suna isa waɗannan abubuwan?
Suna isa.
Ko?
Na gaya maka da yawa akwai waɗanda suka turo muna tallafi. Yanzu misali mun ce za mu yi enrolling ɗin yara ƙwara biyan makaranta. To ba za mu ci daga 500 ba. Za mu ce to kowa muna so ya ba mu naira 2,000 biyu ko 1,500 biyar. Za mu lissafa 1,500 biyar za su ba mu nawa, yadi nawa za a ci, me za a kashe. To bai wannan lissafin da mun kai shi zai ba mu damar mu ci to gidauniya ta fara daga kaza zuwa sama. To hakan nan muke, haka tsarin yake.
Haka a tsarin yake. To masha Allah. Muhammad, kasancewar dukkanin abin da aka fara ko aka ƙirƙira irin wannan na taimakawa, musamman wanda harkar da ba ta gwamnati ba, harka ce ta ƙungiyoyi. Abun sai an ɗauko an yi nisa, wasu mun sha gani, wasu muna ji, sai kaga abun ya canza kamanni daga inda ake zato. Musamman Zai iya komawa wani ɗan siyasa ko wani abu zai zo ya amfani da ita domin ya cimma wani burin nashi. Shin kowane irin tsari kuka yi ma irin waɗannan abubuwan, matsalolin da ke iya za ku iya fuskanta?
To, alhamdulillahi, farko dokanmu ta farko ga form, za mu rubuta ma shi in capital letter, babu siyasa. Da yawan mu, dukan mu, duk wanda a cikin foundation ɗin nan akwai 'yan siyasa waɗanda suna harkar siyasa, amma kuma sun zo ne da niyyar tallafin, ba sun zo ba ne da niyyar siyasa. In ka zo wannan zaka cimma nan gidan yake, wannan nan gidan yake, wannan nan gidan yake, amma kuma mun zan family, mun zan union, babu wani abu da zai shigo na harkar siyasa. Idan ma mun ga wani ɗan siyasa ya shigo abun ga ranar da za mu yi meeting, za mu yi enlighten ne, za mu mashi alert cewa babu siyasa ga wannan tafiya. Ba za mu sa siyasa ba, saboda idan mun ka kawo siyasa, foundation ɗin ba za ta yi ko wata.
A yanzu kuna da membobi nawa ƙarƙashin
A yanzu muna da memba kwara 29.
Kwara 29. Kuma duk cikin kwara 29 nan kowa na iya bakin ƙoƙarin shi na bada wani gudunmuwa domin tahiyar da harkar ƙungiyar.
Sosai, kowa na iyaka ƙoƙarin shi.
Wannan tafiya da aka ƙirƙiro tafiya ce mai cike da ƙalubale. Duk da mun ji nasarorin da Al-Yatim Foundation ta samu, kama daga samar da ɗinki da biyan ɗinkuna ga marayu da biyan PTA PTA na karatun marayu da dai sauransu cikin nasarorin da kuka samu. So masu kallon mu za su san waɗanda ƙalubale kuka fuskanta. Akwai irin waɗannan ƙungiyoyi a jihar Zamfara, amma Najeriya, ba a jihar Zamfara, a Najeriya da dama. Ku a naku ɓangare wani irin ƙalubale kuka fuskanta?
A gaskiya Al-Yatim Foundation mun fuskanci ƙalubale, ko in ce muna fuskanta. Kamar yadda ne maka bayani baya, a members ɗin suna iyaka ƙoƙarinsu wurin ba da tallafi, sannan kuma suna iyaka ƙoƙarinsu wurin sa jiki. Ƙalubale na farko da muka fuskanta, bihi idan mun ɗauki yaro mun kai shi makaranta ba, shi guarantor ɗin shi, ko in ce shi maga'isar shi, ba za a iya yin tsayi ya tura shi ya je makaranta ba. Saboda wannan zagayen da mun kai, alhamdulillah, mun samu output mai kyau ga ɗalibai, saboda mi mun fahimci da yawansu suna zuwa, amma mahi yawanci wasu kuma an kasa tura su makarantar balle su amfana da shi Tallafin.
Tallafin.
Wannan ƙalubalen mun abun nan mun fuskanci shi. Na biyu, duk abun da an ka ce yau da gobe ana yin shi, idan ni ce yau ba ni kaza, gobe ba ni kaza, a matsayinka na memba za ka gaji. A Allah haƙiƙanin gaskiya, Al-Yatim Foundation tana son source of incomes.
Inda za a samu kuɗaɗen shiga.
inda za a samu kuɗaɗen shiga, ya zama ba dole sai mun jira mutane mun yi wannan donation ɗin ba. Lokacin da duk mun ka tashi abu akwai source. Misali, wani abu ne mun ka sayi wanda yau da gobe yana ba da kuɗi, da mun tashi kawai lalura za mu. Gaskiya mun fuskanci wannan ƙalubale.
Akwai abun ne koko ƙalubalen da kuka fuskanta na rashin abu?
Ƙalubalen babu shi yanzu.
Babu shi.
Eh.
To akwai wani shiri da kuka yi game da samun abun?
Eh, muna nan muna shiri.
To kaga ai ya zama wata rana za a zan an wuce wurin kenan.
Insha Allahu.
Bayan wannan.
Insha Allah. Insha Allah muna tabbacin za mu wuce wannan.
To bayan wannan.
Bayan wa'annan abubuwan su biyu ne kawai.
Anya.
Su biyu ne ƙalubalen.
Malam Muhammad.
Su biyu ne. Ai kana ji, idan ni na san matsalolin da mun ka fuskanta. Gaskiya waɗannan biyu ɗin su ne
Su suka yi maku ciwo cin su suka fi ci maku tuwo a ƙwarya.
Eh, su ne kawai gaskiya.
Babu irin wajajen shiga wurin membobi su shiga ƙungiyar, kila za ka ga wani ya ce bai da ra'ayi, wani ya ce kaza, wani sai ya shigo ya hita, wani kila sai ya ce ai ta siyasa ce, wani sai ya ce abin.
Ai kamar yadda ni gayi maka, shi al'amari in za ka yi shi aikin Allah ne, kada ka sa lokaci. In ka ce kana son lada, kaka ce yau zan share masallaci amma sai da azahar, shi dan zai shiga ya yi maka tsayi. Duk wanda ya shigo Al-Yatim Foundation shi ya kawo kai ne, ba mu ce na zo kai ba. To kaga in mutum ya kawo kanshi ya yi ba da ƙarfin abu bisa ga mu ce mun tura ma latawa na ka zo Al-Yatim Foundation, kaga in ya ce bai zuwa, za mu ji wani abu gari.
Ba daɗi.
Amma wanda duka gani cikin family ɗin Al-Yatim Foundation shi ya zo.
Shi ba kun
Eh, muna tallatawa ne, mutum zai biyo ka ya ce wani abu ina son kaza kaza, sai mu ce muna maraba mu baka form ka cika.
Ya tsarin shiga ƙungiya yake?
Eh, to tsarin shiga ƙungiya dai, in ka Tuntuɓe mu kana so ka shiga Al-Yatim Foundation, muna baka form mai ɗauke da wasu tambayoyi irin Ma'aikatarka.
Kamar da mi da mi tambayoyin? Muna son kai mu masu kallon mu bayani.
Sunanka, sana'arka, number, number wayarka, email address ɗinka, ma'aikatarka in kana aiki, wane grade ka tsaya na karatu, duk irin wani anguwarka, full address muke so naka, saboda wata rana muna gudun matsala.
Ɗaya, biyu, number wayarka,
Misali ka ce ba ka da lahiya ko wani abu zai same ka, ba sai mun tambaye ka ba, za mu bi turu wannan form ɗin mu same ka.
Shi to wannan tsari, to ba wasu kuɗin shiga da ake karɓa?
500 ne muka ansa na 500 ce.
Ni dai na san ba za a rasa cewa kai fom ba, Malam Muhammad, ba tare da an yi wani abu ba.
Eh. 500 ce muka ansa na form.
Allah sarki. To ka gaya mana waɗannan kaci su ne abubuwan da suka ci maku tuwo a ƙwarya.
Insha Allah.
Yanzu menene tsarin ku na gaba, wanda wani guri kuke so ku cimmawa nan da 'yan shekaru ko shekara guda?
Yanzu dai burin mu duk bai wuce mu samu wannan source of income ɗin. Idan muka same shi, sannan za mu ci gaba da yi ma maga'isai yara orientation. Duk yaron da mun ka ɗauka, to za mu gayyaci magabacin shi ya zo mu yi orientation da shi domin gaya mashi tsare-tsare da kuma jaddada mishi dole idan mun ɗauki yaron nan zuwa makaranta, dole kullum a tura shi. Abun da muka so ciyarwa dai tasu ci, amma duk abun da ya shahi makaranta ko naira 5 ba musu.
Ku dai ɓangaren ilimi kawai kun ka ɗauka.
Shi ne.
Shi kuka yi ta ma'aiki, kuka yi mafafutuka na marayu.
Eh, shi muke ma aiki. Saboda in ka lura, rashin ilimi shi duk ya jawo mana wasu taɓara cikin al'umma.
A yanzu kuna da marayun da kuka tallafa ma kusan maraya
Muna da maraya ƙwara 48.
48?
Sosai.
A cikin Gusau kawai?
A cikin Gusau.
Shin na wasu da wa'inda unguwanni da wa'inda unguwanni kuka shiga?
Mun yi kamar mun raba cikin gari Tudun Wada. Muna amfani da members da muke da su a Al-Yatim Foundation, mu ce mun ba kowa ya kawo mana maraya guda in za mu kai makaranta misali. Ko a mun ba kowa ya kawo mana maraya guda biyu yankunan su, sai a kawo mana. Tsakani da Allah za ka kawo mana maraya.
Akwai wasu marayun da za ka ga ba marayun ba ne. Kila dai ɗan rashi ne ko rashin abin ɗawainiya na mahaifin ko gajiya da wani abu. Ba su cikin irin wanda kuka yi ma wannan taimako kuma ba ku
Su ne privilege, muna sa su.
Less privilege.
Less privilege. Muna sa su. Muna sa waɗanda suna da uwaye amma ma wasu marayun sun yi su jin daɗi, sai mu ɗauki su mu sa su cikin makaranta.
A sa su a ta abin gaɗin su. Yanzu idan masu kallon mu za su san kila Muhammad, ina ne adireshin ku?
Adireshi kamar ofis ka?
Office E.
To gaskiya Al-Yatim Foundation ba ta da ofis.
inda kila za a je a same ku. To yaya kuke, yaya ake al'amarin?
Magana In za mu yi meeting, muna da meeting point nan Tudun Wada Model Primary School. Nan muka meeting. Sannan muna da PRO wanda shi ka raba text ga kowa in za a yi meeting. In ma za a yi wani donation, shi zai raba text ga kowa. So kaji tsarin da muke ciki.
To ta yaya za a iya samun ku kiya?
Eh, to
Kamar misali ni yanzu ina kallon wannan shirin ko na ga wannan shirin sai in ce to ai ni ina da maraya ko kuma akwai yan uwana da na sani suna da marayu, to amma ta yaya zan je in samu wani Al-Yatim?
Eh, to yanzu ka ga dai ai kai misali da mun kai magana da kai.
Ba ni ba, masu kallon mu.
Duk wanda ya ga a Al-Yatim Foundation, ai ya ga kawai wani misali ne guda gare ta. Kawai misali yanzu mun kai maraya cikin anguwar Filin Tanko.
Muhammadu, ina jin baka fahimci abin da nake
Ina ma bayani ne. Kawai misali mun kai maraya anguwar Filin Tanko, amma bai ga ainihin wa'anda na kai marayan ba, kuma ya ji sha'awar yana so ya shiga. Misali ga form ɗin mu ai akwai number wayoyi guda uku, tawa, vice secretary. Duk wanda ka kira, ka kira Al-Yatim Foundation. Kawai misali ka ganta ga Facebook.
Yawwa.
Kawai misali
ce manza kai kuna amfani har da kafar sadarwa ta Facebook.
Yawwa, muna amfani da kafar sadarwa ta Facebook don mu yi abun nan, mu tallata ta. Wanda duk ya ji yana iya shiga, yana iya muna magana ta Messenger ko ya ce mu ba shi number waya ya kira.
Ko kuma wanda ya je yana da kila wani maraya wanda yake neman ku tallafa.
An samu haka nan da yawa.
An samu haka nan da yawa. To masha Allah, Malam Muhammad. A yanzu Al-Yatim Foundation menene ta cimma, menene wani buri ne take so ta cimmawa a yanzu?
A to, Al-Yatim Foundation burin ta na farko duk bihi mu samu wannan source ɗin ba.
Ai ka ga shi.
Source of income.
Wato shi dai kawai dai ka damun ku.
Na biyu kuma muna son Al-Yatim Foundation ta zama duk 14 local government ɗin nan ko ina an same ta, domin tallafawa wa'annan yara da sun ka rasa Kuma ga isar da za su kai su makaranta. Gaskiya Al-Yatim Foundation tana bisa wanga ƙudurin.
Na aza ka ce ma har da in ta bunƙasa kun samu da kwaso ba jihar Zamfara ba ɗaya har sauran jihohi.
Bauchi sun buɗe Al-Yatim.
Kuna da reshe ne Bauchi?
Muna da reshe Bauchi. Wani bawan Allah da ya ga aikin ya bashi shawa irin haka, shi ma ya buɗe. To amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba, sun yi mitin ɗaya biyu dun na gani, amma daga gari shi kamar yadda ka faɗi wasu suna ɗauko abu rigirge kwana 2 su aji. To gaskiya ban ƙara jin wannan abu.
Ok, tun da an kai wannan su To kenan in ma har za a yi rassa kuna jiran wasu jihohi su ma su yi nasu rassa kenan ne.
gaskiya ban ƙara ji ba. Sosai ku.
To masha Allah. To Malam Muhammad, sai in ce Allah ya taimaka kuma Allah shi ba da sa'a ta wannan da wannan aiki da kuke yi na neman lada da kuma kamar sadakatar jariya ne. Da fatar wani lokaci idan mun neme ka za mu ji shin ina aka tsaya kuma wani irin ci gaba Al-Yatim Foundation ta samu. Ina fatar a jihar Zamfara da sauran ƙananan hukumomi ya zama cewa duk waɗanda bai da dama Al-Yatim Foundation ta ɗauke shi domin taimaka mashi ta wannan ɓangaren. Sai mu ce mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode. A masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da shugaban cibiyar Al-Yatim Foundation, wato Malam Muhammad Ibrahim, wata cibiya da aka kafa a nan jihar Zamfara a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, mai taimako marayu, mai taimako musamman akan abubuwan da suka shafi harkar marayu. Masu kallon mu, ƙalubale ne gare ni, gare ki da gare ku baki ɗaya. Mu tashi tsaye domin ba da taimako da kuma tallafawa musamman ta irin waɗannan ƙungiyoyin da kuma su kansu marayun. Da fatan Allah subhanahu wataala zai ba mu sa'a, ya ba mu sa'a kuma ya taimake mu baki ɗaya akan wannan aikin. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube da Instagram. Za ku iya sacin ɗinmu, za ku gani domin ba da taku gudunmuwa ko kuma saƙo ko kuma fatan alheri, tambaya, duk ana iya rubuto muna, insha Allahu za mu iya amsawa. A madadin waɗanda suka taimaka mana har wannan shirya zo muku yadda yake a cikin akwatunan talabijin ɗinku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.